الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga makarantar mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan namba 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Asabar, a ranar Lahadi. Ranar Lahadi ce 11 ga watan Rabi'in Al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2014. A ni mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Na tsayu ne yanzu don ɗan yi mana shimfiɗa a taƙaice wadda take ɗauke da marhabanta wasu 'yan uwanmu da suka ainihin ziyarce mu daga garin Gombe da ke cikin jihar Gombe a nan Najeriya ta arewa maso gabas. Hakika muna murna da duk wanda zai ziyarce mu, musamman daga cikin ainihin masoya, don su zo su yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, su ba mu shawarwari, sannan kuma su ji su ga kuma tsare-tsaren da muka yi na da'awa da kuma hanyoyin da su kansu za su iya amfanuwa da waɗannan. Da farko bari in ɗan amsa wasu abubuwan a gurguje. A shirye nake insha Allah da duk lokacin da kuka kintsa kuka taho insha Allah ta'ala don mu zauna da sauran waɗancan kwamiti, domin kamar yadda na ce lokaci ya yanzu ni na samu natsuwar zama a wuri guda. Saboda haka babban abu dai in samu lokaci da za a iso ɗin musbakan kafin a iso ya zama ina da masaniya. Na biyu, wato tsakani da Allah jama'a, North East da North West ba irinsu ɗaya da North Central ba. In ka kama hanya tun daga Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa, Maiduguri, Yobe, waɗannan na jin su ne jihohin arewa maso gabas ko? Ba irinsu ɗaya da jihar Kaduna ba, ba ma irinsu ɗaya da jihar Kano ba, hatta a nan da muke kira North West ɗin da sauransu. Wato hakika dokta, za ka yi mamaki in na ce ni kaina da a wannan wurin naku na tsiro, to ba wai karɓe ba, a zan iya zuwa in samu masu mulkin kuma kamar gwamna ko wani minista na wurin in ce wane e yi mini kaza, saboda na mu'amalanci mutanen wurin bayan nan da na mu'amalanci mutanenmu. Yanzu kai ga ka medical doctor, amma ka haɗa kanka da malamai da ɗaliban ilimi, su ne abokan harkarka. Domin kuma irinka a nan kyamar malamai suke da masu harka addini, kallon reni suke musu da wulaƙanci. Idan ka tafi yanzu siyasar ku ta sha bamban da irin nan. Daga lokacin da nake shiga Gombe, na taho daga Yolan, ɗan samu wuri in kwanta, motata ta lalace, babu tituna, babu ruwa, babu kaza, babu kaza. Bana tunanin yanzu ko cikin Abuja Maitama ko Asokoro za ta nuna cikin garin Gombe tituna. Sannan za ku ba su shawara, za su karɓa. A cikin 10 su yi aiki da biyu. Ba mu da irin waɗannan a nan. A nan da ka bayyana kai mai harka addini ne, to ka yi wa kanka rijistar arena ka, a wulaƙanta ka, a yi ƙoƙarin ganin bayan ka. Sai zama wannan ɗabi'ar ta tashi daga 'yan siyasa da 'yan boko da masu kuɗi har ta koma kan 'yan uwanka malamai. Rashin karɓan taimako da muke a nan ba wadata ce ta sa ba, ba girman kai ba ne, tsoron wulaƙanci ne da kuma tsoron ganin bayanmu.
Ku duba, in ya zama yau mai mulki zai iya fitowa ya yi wa mai da'awa iri na ƙarya akan ya bani a halin bai bayar ba, me kake tunanin da ya bayar? Abin da nake nufi da wannan maganar, yanzu kamar Namadi Sambo, ba abin kunya ba ne ya ce ya bani kuɗi a halin shi ya san bai bayar ba? Abin kunya ne. To me kake tunani bai bayar ba ya ce ya bayar? Me kake tunani da ya bayar? Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu Yaro Makama Rigacikun, tsohon shugaban PDP, ya bar jam'iyyar PDP saboda me? Saboda dalili ɗaya, shine rowan Namadi. Ya abin da ya sa ya fita kenan, rowan Namadi kawai shine kawai ya fitar da shi. To idan ya zama Yaro Makama Rigacikun ya taso Namadi ya kawo shi gabana a ofis, muka zo muka zauna a Muciya, aka yi maganganu, har Yaro Makama Rigacikun yana cewa wannan ofis in za a zo a canza shi in gwamnati ta kafu. Ran nan Yaro Makama Rigacikun mun yi waya da shi, shi da kanshi yanzu yana da yaƙinin ba a canza ofis ɗin ba, sai ce kana nan a ofis ɗinka. Saboda me? Shi kanshi tsakanin shi da Namadi ya ce mota ɗaya samu. To abin da nake cewa yanzu, irin waɗannan ne za ka miƙa musu hannu ka karɓa? Irin waɗannan ne waɗanda misali yau za ka rubuta takardar neman taimako? Ba irinsu ba ne. Saboda haka wasu da suke jin wasu kasusuwa da nake maganganu, an sace ko an so shi ne nake bayarwa akan wasu al'amura. Sannan yanayin wurin ne ya hukunta mana haka. Ba nan a arewa ba, na sha faɗin cewa in a kudu nake a cikin Yarabawa, mai yiwa salon da'awata zai sha bamban da yadda yake a yanzu kenan, balle a ce nan da Bauchi nake. Duk lokacin da na je Bauchi, Gombe, Maiduguri, sai in ta mamaki. Sai a ce ga mutum guda ya yi masallaci, sai in ta mamaki. Saboda mai? A nan mutum guda da muka fara sani ya masallaci shine Haruna Danja. Ranar buɗe masallacin nan sai da ya kuka cewa bai taɓa haɗuwa da musiba da ta kai mishi ginin masallacin nan ba, saboda ƙwarzaba da aka saka shi a gaba, ana ce mishi yana hauka ne, shi kaɗai yake son aljanna, ya taɓa ganin mutum ɗaya na gina masallaci? Haruna, in Izala sun yi maka asiri, kana ta ɗiban kuɗi kana kashewa. Ya ce amma fa abin da ya ɗibi yinin masallacin bai wuce gwargwadon kuɗin da mai dukiya zai sa a hannun shi aljihu ya ɗan ɗibo ya ba yaro ₦20 ba. Ya ce matsayin su kenan. To amma kaga saboda yadda Zaria take, sai da aka neme shi aka zaunar da shi a fada, aka yi mishi fada ya daina ginin masallacin yana hauka ne. Ba ana duban amin minan nahiyatul aqdiyya ba ne, ana duban amin minan nahiya al-iqtisadiyya. Ya kake kashe kuɗi haka masallaci? Ka bari mana ko ai ka taimako a yi, kai kaɗai kake son aljanna? Ya ce sai da aka haɗa shi da sirikan shi, sai da aka haɗa shi da dattawa. Wannan ita ce Zaria. Wallahi in na je Bauchi na dubi masallaci aka ce mutum ɗaya ya yi, sai zuciyata sai ina mama, Gombe mutum ɗaya, Maiduguri, su Malam Adam Nangere suna gina masallaci, wai sai hukuma ta zo ta ce a to kuna yin masallaci ba mu sani ba, to ai ya kamata ku zo mu sani saboda mu shigo cikin abu. Ba kuma yaudara ba ce, a'a. Da aka zo aka zauna da su, sai aka ce to yanzu an tabbatar kaza zai gina masallacin nan, eh, to ga dubu kaza, ku je ku batar da ita, ku dawo ku gaya mana. Aka zo a ya aka ji shiru ne, suka ce a yanzu ana aiki. A to ku yi marmaza ku bar da ita mana, ana jira ne ai. Da haka suka gina masallaci, suka gina makaranta. Sannan duk wanda ya yi abu a can wuri irin wancan, ɓoye kanshi yake, ƙoƙari yake yi ya sadaukar, ya nuna yana fatan Allah albarkace shi akan haka. Wallahi barin gaya muku wata magana wadda ban taɓa faɗinta an ɗauke ta a kaset ba, amma dai na san suna faɗa musu jiya. Sannan kwanaki mun yi hira da Malam Abubakar Hama Adama, na ce wallahi a irin mummunar mu'amala da aka yi mana A inda muka taso ɗin nan har ya sa zuciyarmu ta ɗauki zafi. Na rantse da Allah, ba don na tafi na je na zauna cikin mutanen Adamawa masu taushin hali, ɗabi'a ta taushi ba, yanzu da na dawo wallahi da kowa ya shiga uku da ni. Ba wai da gangan zan yi ba, a'a. Zamana a Yola ya rage mini, ya yi regulating mini, ya koyar da ni tarbiyya da mu'amalar mutane, wadda wallahi sanda na bar garin nan a fusace nake. Saboda ka taso ka wa mutane alheri, kowa squarely, da malamai da 'yan, kowa yana nufinka da sharri ne. Malam Bawa Mai Shinkafa, lokacin da ya matso kusa da ni, su na tsorata. To ashe su mutanen wannan yanki naku na North East, su mutanen alheri ne. Shi ya ji labari na ne. Shi duk sukar da yake daga cikin sukar shi alheri ya ɗauka. Sakamakon wannan sai gashi ya taho guri na. To ina son ku ɗauki Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa a matsayin misali. Malami ne, ya girme ni a shekaru, ya fi ni komai da Allah yake wa ɗan adam, amma ya taso ya taho gurina. Amma da yake yankinmu na Zaria shine yankin Zaria, sai suka je suka same shi, suka ce, "To malam, mun ji labarin kana zuwa wurin Albani, girman ka zai zube." Ya ce, "A yana yin wani mugun abu ne?" Suka ce, "A ai shi ba dan ƙungiyarmu ba ne." Kun ga magana ta da ne ɗazu a kan cewa ana amfani da ƙungiya ana raba zumunci. Ce a to amma mu muka kafa ƙungiya, mu kuma ba mu ce sai ɗan ƙungiyar mu kawai za mu yi mu'amala da shi. Waɗannan malamai ne kenan. Gida ne nan na kama haya, malam, na biya naira miliyan 1.5 a matsayin zan zauna. Tun ban zauna a gidan ba, sai aka je aka samu mai gidan, ɗan boko ne, ɗan siyasa. Shi yana gina gidaje ne kawai, yana ba kafiri da musulmi haya, shi kuɗi kawai. Sai aka je aka same shi, "Mun ji labarin ka ba na gida." Sai ce, "Ƙwarai. A to mu muna ganin gaskiya bai kamata a ce ka ba shi gida ba." Ca me yasa? Ah, ran kai daɗe, ka ba wa na gida. Ya ce, "A'a, haya fa na bashi." "Eh, haya, ya za ka bashi?" Ya ce, "A'a, kai ku tsaya." To ɗan duniya ne, ya ce, "Kai ku tsaya, ni ban san ku ko suwaye ba. Na sa kuɗi na gina gida, tun ban gama ba, ko filasta ban yi ba, mutum na faɗa mai kuɗin haya kaya bani, kuma kuna cewa kan bashi kuɗi, kan bashi gida." Ya ce, "Can sama da wannan gidan, to ina da gidaje guda shida, duk arna na sa. Me yasa nan ba ku zo kun yi mini magana ba?" "Eh, to ai mu muna ganin gaskiya a ce ka ba Albani gida." Ya ce, "Da Albani da waɗancan kafiran?" Ya ce, "Kai, ni ba ruwana, malamai ne ku ko suwaye, ni ba ruwana da ku. Ni ba a ƙungiyar ku nake ba, don haka in wa'azi kuka zo yi min ko nasiha, ni kuɗi nake nema, kuma Albani ya bani. Kuma ina so ku kawo min malami duk Zaria wanda zai biya miliyan 1.5 ya zauna gidan haya shekara ɗaya." Ya ce, "To ni da nake neman kuɗi kuma na samu wanda zai bani kuɗi a kan dukiyata, kuma yanzu kuna son ku ce mini wai bai dace ba? Me yasa ba ku zo kun gaya min akan waɗancan arnan ba?" Ya ce, "Ku tashi ku fita ku bani wuri." Wallahi ko gate ba su fita ba sai bugo min waya. "Kata malam, kana ina ne?" Ni ce, "Ina nan kusa da kai." Ce, "Da Allah matso." Lallai na ga motarsu ta tashi, kuma na gane biyu daga cikinsu. To amma me ya faru? Ya ce, "Wallahi malam," ga gidan shi ne, ya ce, "ina jin wa'azozinka." Ya ce, "Wallahi shi yasa in ba wanda ya san abubuwan da mutanen nan suke maka ba, sai a ce wai kai me aka yi maka ne." Ya ce, "Ka duba irin wannan." Ya ce, "Ban gama ginin gida ba, ka kawo kuɗin haya ka bani, wani kuma ya zo ya ce wai dan me zan baka gida. Na ce ba kyauta na baka ba." "Eh, wai haya din dan me zan baka?" Na ce, "To da kai da arna wa ya fi?" Wai ato ya za a ba Albani gida? Waɗannan malamai ne yan uwanmu a cikin ƙungiyar Izala suka zo, masu wa'azi na ƙasa da waɗanda suke hawa mimbarin jiha da sauransu. Ka gaya mini, irin wannan ƙiyayyar da aka buɗe maka tsakani da Allah, ya kamata ka amintu da wani ka karɓi abin hannun shi? Ya kamata ka je ka jawo wani a jika ka ce zo mu tafi tare? To da Malam Bawa Mai Shinkafa ya matso ne ya fara nuna min soyayya da ƙauna, sai na fara mamaki, a haka mutane suke?
Ina da abokai 'yan Bauchi, Yola, Gombe, sai ina ganin, a'a, to wai menene yake faruwa? Zamana a Yola shine sai ya bani tabbas ashe mutanen wannan nahiyar ba haka suke ba. To ni kaina sai na sako, sai ne ta descending, sai ne ta hucewa. Kamar yadda ka san dutse in rana ta buge shi, ka san aka watsa mai ruwa ji zaka yana tafarfasa huci ko? Wallahi sai na rinka sauka, na rinka sauka, sai ɗabi'una suka zo sai na saje. Shikenan sai na shiga. Shi yasa da na dawo nan sai mu'amala ta sai ta canza. Amma in ba don haka ba, a ce ba irin Yola na je na zauna ba, wani wuri ne wanda na zauna mai ɗabi'u irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, to da na dawo garin nan ba wanda zai iya matsowa kusa da ni. So gaskiya ku gode wa Allah a inda ya ajiye kuɗin nan, domin mu a nan da ni da irina ne kawai muke cikin saha ta da'awar sunna. Duk wani wanda za a gani dan boko ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Duk wanda za a gani dan siyasa ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Da haka duk lokacin da aka ce an kaɗa kuge na zaɓe, sai su rasa yadda za su yi, suna tsoron su zo su samu mutum irina. Kai dai ka dubi irinmu nan cikin mu, duk ba wani wanda za a ce yana da cika ido da kwarjinin da za a ji tsoron towa kusa da shi. To amma saboda ba ruwansu da mu, yanzu duk waɗanda muka goyi bayansu aka zaɓe su a jam'iyyar CPC, har yanzu ba mu ga ko ɗaya daga cikinsu ba. Ba ruwansu da mu, ba ruwansu da mu. Yanzu ku dubi gwamna irin na Kaduna na yanzu, ɗalibina ne wanda yake a tabarmata a muciya a ƙofar ofishina nake zaunar da shi muna karatu da shi da PA ɗin shi. Amma ya zama gwamna, sai na ga yana daga cikin haƙƙina ni malamin shi in je in gabatar mai da nasiha. Sai na nemi appointment yadda ake bi, na bi dukkan process. Amma a'a, ashe akwai wani shaƙiƙin abokin shi mai suna Magajiwa na kaza kaza kaza. Kawai shikenan sai buga kan shi, dan me zai ce na dan me, ba ruwanka da shi kawai. Shikenan sai da na zo ne magana a nan, sai labarin magana sai ya kai gidansu. Sai aka bugo min waya daga gidansu, da gaske ne wai kana son ganin wane ya ƙi? Na ce eh, ƙwarai da gaske. To an ce ka faɗi ran da kake so. Sai na ce a tun da dai ga kakkai haka bugo min waya, eh, bari ka ji dama magana guda biyu ce. Ya ji tsoron Allah, ya kyautata mutanen jihar Kaduna saboda ya samu sauƙi ran da ya zo ya ce yana da wata buƙata a wurinsu. Saboda haka ka isar mai da wannan saƙon, ba sai na je ba, bani da buƙatar ganin shi. To yanzu ka duba, yanzu gwamnan ku in na aike ku na ce ina son in gan shi, da gudu zai bada appointment. Haka gwamnan Cross River na ce ina son ganin shi, haka gwamnan Jigawa, haka gwamnan Sokoto, haka gwamnan ko'ina. Amma sai gwamnan garinmu wanda yake ɗalibi na ne. To kaga sai ku fahimci waɗanne irin mutane ne ake da su. To sai lokacin zaɓe ya zo. Idan lokacin zaɓe ya zo, sai ku kira ni, sai ku ce to mai girma gwamna ya ce don Allah yana so a zo za a yi wani zama wanda za a fahimtar da wasu mutane. Sai in kama hanya sai in tafi. Saboda me? Akwai wata alaƙa tuntuni. Yanzu duk wanda ya ganni ba zai ce a Albani ya zo wurin shiraraka, a dama akwai alaƙa. To amma shi kenan sai zaɓe ya tsaya a nan jihar Kaduna, sai a yi ta kame-kame. Ba za ku yi mamaki, zaɓe ya zo 2011 April election, kamar mutum irin Namadi ya rasa yadda zai ya gani, yana jin tsoro. Mutumin da ya gwamna irin Makarfi yana tsoron ya zai ya zo ya ganni. Me suke tsoro? A'a, mutumin nan sun yi gwamnati, ba ruwansu da shi, su ba za su neme shi ba. Yanzu ba ana magana wai ka neme shi ba ne. Ni yanzu asset ne ga mai mulki, zan amfanar da shi, zan ba shi shawara. A to shi ba zai neme ni ba. A to ni na ce ina so zan zo, ya hana. To waɗannan 'yan ƙwarin yara kuma da suka je aka ɗan ba su falon digiri a Madina ko Misra ko Sudan, sai su da sai su ce ai ya saba manhajin salaf a hau mimbari a yi magana mai mulki.
Sai dai a je a yi mai nasiha. To an ce za a je a yi mai nasiha, ya ce ba za a zo ba. Na haka ran nan da na zo sai na fasa muku kwangilar wannan titin. Ina nan da takardun kwangilan, an fitar da kuɗin, an auna da survey ɗin da komai. Amma gashi nan sai aka juye, aka yi mai, aka yi faci-faci. Shikenan, yanzu kuma sai a zo ana cewa yana ingiza mutane akan gwamnati. To ai da za a je a bashi shawara ne. Ka san cewa titi kaza ba a yi shi ba, kwalbati kaza ka san cewa ga irin yadda ake yi, ka san kaza, ka san kaza. To yanzu in kana da wanda zai baka wannan shawara, ya kamata ka nisance shi. Wannan ita ce jihar Kaduna. To a irin wannan halin, ka gaya mini yadda za a iya cewa an samu kan zare game da mu, har mu ne mu rubuta takarda wai muna son a yi mana kaza. A'a, ga fili can coci aka yanka za a ba. Ana ya neme mu ne akan zai ba mu filin, muka ce a'a, ya bari in ya ba Kiristoci ko ya ba wani musulmi sai mu siya. Mu ba ma karɓan fili, sai dai mu siya. Ya ce kuma gwamnati ba ta siyar da fili, sai dai ta yi allocating ma mutum. Can suka je suka haɗu aka rubuta takardar. Da sai a yi yunkuri sai a ce an bayar, sai ba a yi ba har aka sauka mulkin. A kwana 4 ya koya ba 'yan uwan shi, suka zo suka siyar mana Kiristoci. Wannan ita ce jihar Kaduna. Don haka duk abin da aka ce za a yi maka, to ka ji tsoron makirci da za a shirya a ƙarƙashin shi. Wai bayan Kiristoci sun siyar mana da filin ne fa, kwamishina na ƙasa da safayo na lokacin yana da alaƙa da gidan sarauta. Sai suka ga sun tafka abin kunya, sun ba Kiristoci fili, Kiristoci sun siyawa da Albani. Sai wai za a amfani da shi wai a yi min wayau, wai in kawo takaddun a canza mini, sai a bayar, sai ya zama da sunan makarantata. A taƙaice sai na ce a'a, har abada so nake yi an ba coci, ga lauya ya yi takarda da ke nuna coci kuma ta sayarwa da Albani, wannan ya isa. To su wannan abin abin kunya ne. Sai ka ce suna gudun abin kunya amma suka yi. To kun ga wani irin yanayi ne muke rayuwa wanda kullum sai in ce wanda duk ya ce wata bai iya tsayawa ba, ya hau ya gyara shi. Yanzu malamanku da sauransu da suke rayuwa a can wuraren suna rayuwa cikin mutunci, ana musu kallon daraja. Ga Malam Mustapha ya je ya samu wani dattijo, attajiri ne, ya ce yana son fili ya siyar mai, amma ya yi tawali'u cewa ya san cewa bai kai darajar ya sai filin shi ba, amma ya daure. Dattijan nan ya natsu ya ce, in ka sai filin nan me za ka yi? Makaranta za ka yi, kana neman aljanna. Eh, ni ma ina nema. To dan me zan siyar maka? Me zan yi da kuɗin? Ai kai ɗana ne, baka sai da nake da babanka ba. To na baka fili, amma ban yadda ka ce wa kowa na baka ba, ka ce na siyar maka. Haka za ka je ka faɗa, kar ka sake. Sai ji labarin magana ta fasu cewa ya ba da fili, sai ya kira shi ya bincike shi, dan me? Ice a ni ba ni na faɗa ba, mutanen da ka kira shaidu a sirrance su ne suka je suka faɗa, amma ni ban faɗa ba. Wannan ita ce Gombe. A Zaria fa, irin wannan dattijon na je na samu ga fili can, na tura wasu ɗaliban makarantar nan za mu yi asibiti ne, sai zama asibitin zai zama a lungu, shi kuma filin shi in yi gini filin an mai da asibitin lungu sai an zagaya, kuma ya kamata asibiti ya iya accessing ɗin shi ta babbar hanya ba ƙaramar hanya ba. Musamman za a yi cikakken asibiti ne, za a iya towa da ambulance a guje da sauransu. Ya yadda zai siyar da filin, nawa zai siyar da filin? Sai da aka yi kusan wata 3. Dillalin da aka sa ya binciki filin ya ce musu filin da ya yi tsada miliyan 1.5 zuwa miliyan 2, iya tsada shi kenan.
Amma tun da Albani ne ke so, sai aka ce miliyan 3. Sai na ce na siya. To yaushe za a kawo kuɗi? Na ce zan kawo kuɗi ranar 30 ga watan Septemba wannan shekara 2013 da ta fita. Ranar sai ta zo mini ina kwance akan gado hajaran majaran, ban da lafiya, ban ma san kuɗi sun shiga cikin akawun ɗina ba. Me kake tunani? Sai makwabcin shi ya zo gaishe ni, sai na ce ka gaya wa wane cewa ga halin da ka same ni. Sai ya ce ai shi ranar ma ya ta faɗa, Mala ya ce zai kawo kuɗi, bai kawo kuɗi ba, don haka ya ma fasa sai da filin shi, ginawa zai yi. Na ce inna ta gaida Asha. Gashi nan ya gina, zai zuba 'yan haya, kuma a nan cikin anguwar yake. Kenan aka yi asibitin nan, wata ran ƙarfe 2 na dare matar shi naƙuda za ta kama ta. A duk cikin anguwar ba asibitin da zai samu natsuwa in ma akwai ya kawo iyalin shi irin nan, don nan na musulunci ne, can kuwa na kafirai ne da 'yan duniya. Amma dubi bakin cikin da yawa kan shi. Wannan ita ce Zaria. Makarantar mu ta yara mata firamare, gashi nan kuna ganin da wani ragowar fili a jikinta a bakin hanya da za mu gina, muka ce a nemo mai filin ta siyar mana. Sai ta ce miliyan 3.5. Irin wancan filin da wancan ya ce miliyan 3, ita sai ta ce miliyan 3.5. Sai na ce a miliyan 1.5 ne filin nan, haka muka sai wannan, ita ma mun taya nata haka. Sai ta aiko cewa miliyan 2.5 ma albarka. Nan ma sai na ce inna ta gaida Asha, wato Allah ya ba da sa'a. Muka zo muka kewaye filin da za mu yi asibiti, miliyan 1.5 muka siya, muka ba da deposit. Da muka zo cika kuɗi sai suka ce sam ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000. In muna so mu siya, in ba ma so mu bari. Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria. Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu, ba waɗanda suka dace su mallaki filin irinmu, don muna hidima ne ta al'umma. Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan, sai aka ce miliyan 5. Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba. Aka ce a miliyan 5 siye ko bari. Na ce an bari. Bayan shekara 3 da yin wannan maganar, sai aka zo aka ɗaga filin, sai aka siyarwa da wani miliyan 2. Ka siyarwa da wani miliyan 2, amma mu za mu siya fa. Wannan ita ce mu'amalar da ake mana. Me yasa? Dan muna da'awar salafiya. Me yasa? Dan mun je mun nemo kuɗi, ana ganin mu fa ba mu dace da kuɗi ba, kuma ana ganin in ma mun samo to wani ne ya ba mu na banza, to ko tun da na banza ne ya kamata kowa ma ya ci na banza a wurinmu. Amma wani abin takaici, ga makarantun nan ana ta yi a Zaria. Duk mutumin Zaria da ya ce baya sha'awar ya kawo ɗan shi a nan, sai dai ɗayan abu biyu: ko wanda yake da baƙin ƙulli game da mu da aƙidar mu, ko kuma wanda ba da hali. To marasa halin nan su suka fi yawa. Me yasa? Saboda ba wata gudunmawa da gwamnatin jihar Kaduna ta mana ko kaɗan. Idan muka je neman takarda, idan ana biyan naira 200,000, wallahi ba za a rage mana ko naira 1 ba. Shi yasa jiya na fara fito muku da wasu takardu, da na bincika na ɗauko muku da kun ga irin tarin rasidai. Duk haraji da ake biya gaba ɗaya ina biya a makarantar nan. Harajin ma'aikatar ilimi na ƙaramar hukuma, harajin jiha, haraji na tarayya. A haka kuma gobe sai kuma talakawa suna sa rai, to shi Albani me zai iya mana, ai shi malami ne. Amma matsalar ita ce, su talakawa da Albani ke son siyan kayansu don a gina wa 'ya'yansu makaranta, da su gwamnati da ke so a kyautata wa al'ummarsu don me gobe za su zo su ce za su ɗan makale da mu nan, su ce ai suna tare da mu. Haka ne? Su sun kyautata mana, sun rangwanta mana? Ka gaya mana, a shekara mun ɗauki kuɗin haraji mun bayar, ba dole mu caji kuɗin da za su fito mana da waɗannan kuɗin ba? Wannan ita ce Zaria. Saboda haka, kamar yadda Malam Adam Alalbani ya faɗi, in ka ce Za ka yi zargi, ka zo ka zauna ne ka ga irin abin da yake faruwa? Ko kuwa kawai kai ka ɗauki wasu abubuwa da ka ji ne, daga haka ka je ka fassara da'awar? Sai ka duba, ka yi wa kanka adalci? Ba wai ka yi wa Albani adalci ba, amma ka yi wa kanka adalci? Yanzu ku duba wani can, saboda baƙin ciki irin namu na mutan Zaria ɗin, sun saka shi a halin na ni'yasu. Yanzu makaranta za mu gina a wuri, muka je muka yi ciniki da shi. Bayan an gama zana makaranta, aka ce da zai siyar mana da filin, a tura ginin kan filin shi, sai a samar da wurin fakin yalwatacce, tun da wurin a tsakiyar jama'a ne kuma ginin babba ne. Da muka je, yadda zai siyar. Bayan ya yadda zai siyar, yaushe za a kawo mai kuɗi? Muka ce a muna da kuɗinmu, sai dai da yake yanzu abu ya ritsa da Asabar, to ya bari za a kawo kuɗi ranar Lahadi, shi ranar Litinin. Shi kenan, ranar Litinin ce baya nan, aka ciro kuɗi aka aje, ana kai mai sai musu shi gaskiya ba haka aka yi ciniki bai. Kawai sai na fahimci a yanzu ba matsalar ƙari ba ce, cinikin ne baya so. Ina cewa to dai muna ganin a bar cinikin nan. Sai kawai ce eh to a bari. Ka duba kamar wancan. Sai daga baya sai koma yana gaya wa abokina da muka tafi, abokin shi ne tare suka girma, cewa shi fa gaskiya zuwa aka zuga shi cewa shi wawa ne kawai zai sayar da filin shi. Kaga shi kuma ya karɓi zuga. Shikenan sai na juya, sai na yi gida a wurin. Yanzu ga gida nan tafkeke mai hawa biyu. Makwabcin ɗaya ɓangaren kuma shi ma sai tafkeken gida, gidan sama. Yan sai aka sa filin shi ɗan tsikon nana a tsakiya. Don haka yanzu yana ta gayyatowa ne a zo a sai filin. Duk wanda ya zo sai ce a to amma ai kai masu wannan gidan ya kamata ka kira su sai wannan filin. Ai sun ƙi siye, sun ce ba za su siya ba, sun ƙi siye, ba za su siya ba. Ɗaya kenan, ba za su siya ba. Amma ka lallashe su, don yanzu filin nan naka in miliyan 1 mutum ya siya, to in dai yana so ya zauna cikin mutunci, shi ma sai dai ya tada gini sama. In ba haka ba, yadda aka kai ne a ƙasa, ba za ka ga rana ba, ba za ka ga haske ba, ba za ka ga iska ba, ba abin da zai zo maka. Sannan duk wani wanke-wanke kai ne zai, duk wani kashi kai ne zai gangaro ta kanka sannan ya tafi ƙasa. Yes, ka duba, saboda rashin wayewar kai an yi amfani da shi, an yi mai mugunta. Yanzu haka yana gini, ginin ya tsaya, yana buƙatar ruwa a jallo. Waye zai sai wurin? Ya rasa wanda zai siya. Ya je ya turo waɗannan, ya turo waɗannan, ni kuma na ce ba ni da buƙata. Yanzu je ka ga inda muke gina firamare ta maza, ka je ka ga wani abin dariya. Fili ne mu muka ce za mu siya. Mai filin ya ba dillalai, dillalai sai suka ce mishi filin shi ba zai wuce miliyan 3 ba. Ya ce a dai kawo mai miliyan 4. Aka cakusa, aka cakusa, to su dai miliyan 3 za su samu. Wace a to sun sanni da shi. Sai suka je sai suka tsaga filin biyu, sai suka siyan min da rabi miliyan 3. A gabana suka sa mai kuɗi a cikin account. Aka ce to gaskiya ranka ya daɗe, malam ya cije cewa gaskiya sai miliyan 3. A malama, Malam Albani, a Malam Albani ne, a ku karɓa. Dole mu bayyana shi kuma alherin shi, ku karɓa. To amma dubi su kuma rabi suka siyan mana a kuɗin da suka ce mishi duka suka siyar mana. Ɗaya rabin sai suka je suka tsaga shi, sai kuma suka ce za su siyan mana wannan miliyan 1.5, wannan miliyan 1.5, miliyan 3. Ashe a daidai lokacin sun sayarwa da wani wannan na tsakiya. Sai da muka zo kawo kuɗi sai suka ce gaskiya wannan shine za su siyar, amma wannan ba nasu ba ne. Sai na ce to amma a nemo mai wannan wurin, mu za mu gini ne hawa uku, ka zo ka yi gini hawa uku. Mai yiwuwa ba lallai ne ya zama shi abin da zai ba kenan. In ka sa shi a tsakiya haka zai takura. Aka nemo shi ya zo, na ce mishi ba dan muna son mu sai filinka ba, ba zai yiwu ka sayar mana da filin nan naka ba, saboda Kada nan gaba ka yi wani gini a wurin, ka ga ka takura a tsakiyarmu, sakamakon haka ka nemi siyar mana da wannan ginin, mu kuma mu ga ba mu da buƙatar shi. Sai ce a'a, ba zai siyar ba. Tsabar wannan ƙeta ce kawai ta tashi, ba dai an ce ana so ba, to ba zai siyar ba. Wai kuma sai kewaya wurin dillalan, wai su san yadda za su rikita wannan nawa cinikin don su siyar mai da wannan. Suka ce a mutum ya sai fili har da takardu a rikita, ya ba zai yiwu ba. Shikenan, yanzu nan za mu tashi hawa uku, nan za mu tashi hawa uku, shi kuma yanzu ga hawa ɗaya nan, yanzu ya je ya kai linta. Tun yanzu abokan shi sun taso shi gaba. Kai eh, kana hauka ne? Kai ba kai tunani ba? Mutum zai yi nan hawa uku, nan hawa uku, kai kuma nan tsakiya kwatan fegi kwata, kai kuma ka tada gini ɗaya, ka yi 'yan ɗakuna ƙwaya uku. Sannan kai ka san mutumin nan mai wa'azi ne, zai zo ya sa lasifikokin shi nan, ka zo ka ce kuma an gallabe ka. Makaranta ce ta yara, ka zo ka ce yanzu bai kai linta ba, amma har yayi nadama. Abin da za ka ce shi kenan, yanzu zai ce zai siyar. Wa zai siyarwa? Mu ba masu. Duk wanda kuma ya zo zai siya, shi kuma me zai duba? Shi ma zai duba wannan matsalar da ta kore ka a wurin, aini ma ba zan yadda ta kawo ni ba. Waɗannan bayanan muka ce za mu yi ta yin su, za mu iya kaiwa la'asar a nan. Waɗannan su ne abubuwan da suka sa sai ku ji mu mun ɗauki zafi akan wasu abubuwa. Sai ya ce, ha, me yasa? Ya ce shi baya kaza, ya ce shi baya son kaza, ya ce a'a. Ana ba da ansoshi ne na yadda da'awar ta taso. Karanta surori makkiyat ka ji irin yadda Allah yake wa kafirai raddi. Yanayi musu ne da gwargwadon yadda suke. A ƙarƙashin wannan, gaskiya wallahi da na samu kaina a Yola ko Jalingo ko Bauchi ko Gombe, Yobe ko Maiduguri ko, wallahi kar ku yi mamaki jama'a, da zan iya haɗa kai da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke son addini. Yanzu kai gashi dokta ka zauna kana cewa kai kana son malaman sunna ne. Ka kewaye likitocin garin nan ka ji mutum ɗaya wanda kai da shi zai iya yadda ya faɗa maka wannan kalmar. Ba wai yanzu kai kana faɗe ne ana recording. Ka samu waye medical doctor irin ka, ko medical personnel, ko wani engineer, ko wani lawyer, ka ji yana cewa shi yana son malaman sunna ne. Kai yanzu ba wai kana aikawa ana, a'a, kai kake tuka mota ka tafi ka ɗauko Aminu Daurawa. Kai kake tuka mota, kana ganin ma ai kai ne direban, ba wai ka tura direba ba. Kai ne direban da kake tuka Aminu Daurawa, ka kawo shi, ka tuka shi, ka koma shi, sannan hankalinka ya kwanta. Ka gaya mini a nan ko ga sun zo wurinmu ko, wallahi tallahi sai ya rage saura kwana 7 zaɓe. In suka zo ba za mu sake ganin su ba. Tun 2003 ban sake ganin Sha'aban ba, amma har uwa ɗaka ta Sha'aban yake shiga, muna taro. Har ƙarfe 2n dare Sha'aban ya zo wurina, na buɗe mai gida ya shigo har uwa ɗaka, mun zauna mun yi taro a ANPP, ya zai ya zama ɗan House of Reps. Tun daga ran da ya ci ban sake ganin shi ba, sai da 2007 ta yi zai tsaya takarar gwamna, sai na gan shi ya wuce ta ƙofar wannan ofis ina a cikin jeep haka mai body, yana abin nan, yana campaign. Sai nan na sake hangen shi, shi da kanshi ya kasa zuwa wurina. Sai 2011 da ta turje mishi, ina zaune nan cikin pharmacy, ko sallama bai ba, kawai sai na gan shi ya faɗo. Ya ce, "Ni dai algafata malam, na zo ya gwamma a yi min horon da za a yi mini, na tuba." Na ce zaɓe ya zo ne ai. Yanzu da zaɓe ya wuce fa, shikenan, sai kuma zaɓe ya sake dawowa. Haka Hunkuyi, haka Makarfi, haka Namadi, haka kowa. Ok, mutum ba zai ganka ba, ba zai yarda ya gayyace ka ba, ba za ka nemi appointment ba. Yanzu ni a matsayina da nake jagoran jama'a, ya kamata kawai kullum a yi tunanin zan je in karɓo kuɗi ne?
Na rantse da Allah jama'a, ni yanzu ko ban san me zan da kuɗi ba, don dama ni na ƙayyade wa kaina abin da nake so in yi da kuɗi: gida, mota, makaranta. To ina da waɗannan abubuwan. Na rantse da Allah ba ni da buƙatar wani abu da ake kira kuɗi yanzu, ba su dame ni ba. To da sai a yi tunanin, a mutum irin wane ya ce yana son gani na, kai barin bari ya zo. A'a, kai bari an naɗa ni gwamna, an naɗa ni kaza, bari in je wurin wane ya bani shawara. A'a, sai lokacin da ta rikice. Don haka sai mu sa musu ido, sai mu ta da'awa, sai mu ta da'awa. Sai lokacin da zaɓe ya zo, sai su ta su rasa inda za su kama, su rasa abin da ke musu daɗi. To haƙiƙanin al'amari, rashin iya manejin jama'a shi ya kai su ga halin da suka samu kansu game da mu. Mu kuma sai mu ga cewa to ai waɗannan za a iya biyowa ta hannunsu a yi mana dukkan makirci. To me yasa za mu karɓa abin hannunsu? Me yasa za mu nema daga wurinsu? Amma su tunda suna da buƙata wurinmu, lokacin zaɓe sai su zo. To yanzu sai muka yi musu sharaɗi. Su da suna son ne su zo su same mu a ɗaka a sirrance, su faɗa mana abin da suke so a yi musu. Mu kuma lokacin zaɓe ya zo, mu ne za mu zo mu bayyana a jama'a. In sai muka yi musu sharaɗi, lokacin zaɓe ya zo, duk wanda yake son ya zo wurinmu, na ɗaya tunda sun bayyana mana kuɗi suke bawa, mu da ba mu sani ba, mu da mun ɗauka hidimar jama'a ake, kishin arewa ake. To yanzu sai muka yi sharaɗi, duk wanda zai zo ɗin sai ya taho da kuɗi, kuma ba ƙananan kuɗi ba, kuɗi na arziki waɗanda daga su za ka tashi, ba kuɗin cefane ba, ba kuɗin abinci ba, kuɗin da ike in ma an zage ka ka ci kuɗi, to ka tsira da na bakinka. Na haka duk wanda zai zo ya zauna sai ya zo mana da naira na gugan naira har miliyan 100, shine mafi ƙarancin abin da zai ba shi damar ya zo mu aje mishi kujera a Darul Hadith. In ba haka ba ya ban mu, in tsautsayi ya faɗo mun ainihin yi mishi raddin ka a zaɓe shi, ta faɗo kan shi. In ya yi farar ƙafa mun yi mishi kamfen a zaɓe shi, kawai ya zama shine choice ɗinmu. A yanzu haka da nake magana, kusan duk mako sai Theophilus Danjuma ya aiko yana son ya turo yaran shurina. Theophilus Danjuma. Yanzu da muke magana, ɗan takarar jam'iyyar AC a wancan zaɓe a Juji ya aiko yana son ya zo ya ganni. Abin da za ka ce, me yasa? Isa Ashiru ya bugo min waya, ya fi shurin masaki, yana so ya zo ya ganni. Me yasa? Yana so ya tsaya takarar gwamna. Abin da za ka ce, da sun san da ni, yanzu ne sun zo su yi amfani da ni. Ok, to in na turje na ƙi yadda amfani da ni, sai a je a ce ai ba haka ake wa shugabanni ba, ai ba a'a. Ku bar mu, kamar yadda nake faɗi a cikin kaset ɗin Da'awa Aikin Allah. Ni na ji malami a gari kaza ya ɗauki wani mataki, na ɗaya tukuna na yadda malami ne, eh, sai in ce ai tun da malami ne ya ɗauki wa kanshi abin da ya dace da shi ne a wurin, ba na zargi. Amma kawai a'a, kai kana wani gari ka ji wani sai ka ce wai ba haka ake ba, ba haka ake ba, je ka zauna ka nuna yadda ake a garin. Mutum nawa ne suka je suka yi karatu 'yan Zaria yanzu? Mutum nawa ne suka iya dawowa suka kafa da'awa a Zaria? Ba gashi ta gagare su ba. Babu mutum ɗaya wanda kake jin muryarsa yanzu yana da'awa a Zaria. Saboda me? Saboda waɗannan matsalolin. Don haka duk wanda ya taho sai gaba, duk wanda ya taho sai gaba. O to in aka samu wasu sun daure, to amma sai aka ji suna ta turkawa, to sai ka ce o abin da ya gagare ka ne gaba ɗaya su suke iyawa da tataɓurzar, kai ba za ka iya tataɓurzar ba. Amma yadda mu zage-zage muke da kwaɗayin tsiya, kai a ce ana yin irin yadda kuke a Gombe, garin nan sai ya cika da masu da'awa. Kowa zai ce shi ɗan Zaria ne. Kowa zuwa zai ce ga su nan sun cika Abuja. To amma in za ka yi da'awa a nan, to komai ka tattala makanka. To su kuma ba su shirya haka ba, don haka kowa sai gaba. Saboda haka Malam Musa da abokan tafiya su Malam Mustapha da Malam Adam da Dokta, mune muku fatan alheri. Kuma a ƙashin gaskiya, saboda Allah, mu a wurinmu kun ba da shawarwari, kun yi mana wa'azi, kun yi mana nasihohi, kun faɗakar da mu, kun nuna mana mu ji tsoron Allah, mu sa tsarkin zuciya, mu ƙara jajircewa da turjewa, sannan mu ƙara haƙuri. Duk waɗannan su ne abin da muke nema ɗin. Har Allah Maɗaukakin Sarki abin da yake gaya annabi kenan: "Wasbir kama sabara ulul azm." Sai ka ji malamai sun ce hadhihi tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana kwantawa da annabi hankali ne, yana ba annabi haƙuri ne. Ba ƙaramin tasiri ne waɗannan maganganun da kuka zo kuka yi suke da shi a cikinmu ba, kuma suka yi, kuma za su ci gaba da yi insha Allah. Kuma za ku ga irin albarkar da Allah ya tofa a kalmomin a cikin irin yadda al'amura za su biyo baya. Babban abu yanzu za a yi tabadulin adres tsakaninku da ɗalibai waɗanda ba su san ku ba, da sauya lambobin waya. Ku ne kuna communicating, saboda wani lokacin samu na a waya yana da wahala, ku kun fi kowa shaida haka. To amma wani lokacin baka same ni ba, ka samu ne, sai kai magana da shi, shi kuma an zo darasi cikin minti 1 ya faɗa min saƙon. Wani lokacin ma sai lokacin zan tuna ina na aje wayar, don galibi ni din na jefar da waya, in ba buƙatar ta nake ba, ba na neman ta. Ni ma ta 'yan siyasa nake, irin yadda 'yan siyasa suke mana. 'Yan siyasa suka jefar da mu, sai suna buƙatar mu, sai su lalubo, yanzu Albaniya ina yake ne? Ni ma sai ina buƙatar wayar, sai in tuna tana caji ne ko ma ta mutu, tana ina ne ma wayar. To gaskiyar lamari, wallahi ni a wuri na ziyara ku ta yi ma'ana ƙwarai, kuma ta biya buƙata, kuma ta yi albarka. Kaɗai abin da za mu faɗi ga dukkan 'yan uwa da ke son ziyarto mu daga nahiyoyi, da Allah su kiyaye ziyarar irin wannan muke so, ziyarar da za a zo a zauna ba ta gaggawa ba. Wani lokaci na fito gida zan zo karatu, sai ga mutum ya zo, kuma ya ce ya zo da matsaloli ne, kuma yana son yanzu yanzu in saurare shi. Sai in ce mishi, a'a, kai yanzu ka zo, an tara wasu mutane yanzu nan, mutane ne daga garuruka, mutane ne daga anguwanni, an tara su. Kai kana kukan daga wani gari ka zo, kana cewa a sallami waɗanda suka zo daga wani gari saboda makasudin da an yi musu alkawari, kai kuma a saurare ka yanzu. Kai ne yake wajibi a kanka yanzu ka saurara zuwa an jima ko zuwa gobe. Sai ce shi ba da lokaci, shi ba zai saurara ba. Sai tafi garinsu ya ce Albani yana wulaƙanta mutane, na je ya ƙi saurare na. Ok, idan lazimin Albani ya saurare shi ne da ya zo, shi kenan, sai Albani ya saurare shi. Kuma shi abin da yake so ya zauna ya kama awa 2 tare da Albani. Ana cikin awa 1 sai wani shi ma ya zo, shi ma so yake Albani ya saurare shi, ba zai ce mai ya saurara ba ko? To kaga shi ma sai Albani ya tsaye da shi kenan. To kun ga babu tsari. To in ya zama Allah yana da tsari kuma yana bin abubuwa sannu sannu, me yasa ba za mu tsara ba? Da haka duk wanda yake son ziyarar mu, ƙofar mu a buɗe take. Matukar ahlus sunna ne kai, ƙofar mu a buɗe take. Amma in ba mu san ka ba, kar ka taho ka tunkaro mu, ba dan mu ba, sai dan haka ya dace a tsari. In ba a san ka ba, a tsari na tsaro da mutunci, kar ka tunkari wuri. Sai ka samu wani da yake garinku wanda ya san mu, sai ƙoƙarin haɗa ka da mu. Sai ka ga ka zo a bisa an san zuwanka, sannan ana sauraron lokacin da za ka zo. Kuna jin abin da dokta ya faɗa, duk mai ilimi da hankali ya kamata ya natsu. Ya san ni, zai iya samun lambar wayata, zai iya bugo min, zai iya tunkaro Zaria. Amma ya samu Malam Adam, ya samu Malam Musa, duk suka ce anya. Sai buga waya Ingila kusan 11 na dare, Malam Isa ya kira ni, ya ce gashi gashi. Na ce aika Malam Isa, in kana da buƙata zan iya yi, amma ba lallai in yi ta a bisa yadda aka so ba, amma dai zan iya, amma bana zuwa wa'azi yanzu saboda na shagaltu da aikin gine-gine da aikin karantarwa. Zan je amma a cire Asabar da Lahadi. Don haka muka sa ranar Alhamis, muka je Alhamis ɗin nan kuwa muka yi wa'azi, muka dawo Juma'a. Kaga sai zama an yi abin a bisa tsari.
Kaga sakamakon bin sannu-sannu da yayi da bin abubuwa yadda suka dace, yanzu ga alaƙa ta ƙullu. Yanzu ko babu Isa Ali a tsakiya, alaƙar ta ƙullu. To me yasa mutane ba sa tunanin haka, musamman ustazanmu? Sai mutum sai ya taho daga Sokoto, sai ka zo ka same shi da jaka a ƙofar gida. "Bawan Allah, lafiya?" Sai ce ya taho biɗa ilimi na. "Barka da zuwa, amma ka san yanzu yadda ake zaune ba cikin natsuwan nan ba, babu tsaro. Anya ka tsaya kai nazari, bawan Allah. Yanzu baka ganin cewa in muka amince da kai kawai muka ji haka a jika, mun yi ganganci ko kuwa?" Yanzu jama'a, ya yi daidai a irin yadda tsarin ƙasar nan yake ne a ce ƙofar gidana ba babu masu gadi? To amma sai na bar ƙofar gidan a haka. Saboda me? Saboda duk wanda ya zo wucewa ba sai ya ji tsiga jikin shi ta tashi ba. Amma a ce ka wuce ka ga wani da bakin amawali, ba ka ganin hancin shi da bakin shi, kana ganin idon shi, ga wata wuka ya soka nan, ga wandon shi ya cusa cikin safa, ya zara wata takobi. Ko mata aure ta zuciya sai ta ji tsiga jikinta ta tashi. Amma sai na bar ƙofar gidana don ya zama ordinary, ya zama normal. Haka za ka zo ka wuce baka san ƙofar gidana ba ne. Za ka zo dan uwanka yi maka kwatance yana neman gidan wani, amma ya ce kusa da gidan Albani. Da Allah, ina ne gidan Albani? Sai in ce mishi, kaga gidan Albanin nan. Ko Albanin yana nan? Sai in ce ƙwarai da gaske ni ne Albani kake. A'a, kai ne. Yana mamaki, wani ya zo daga wajen so ba, sai ce shi fa ya gano ya ce shi ne Albani, anya ba ƙarya yake mishi ba? Sai ce a shi ne, ce nan yake ya wuce. To shi baya zama a gida ne haka? Ai haka malaman suke zama kamar akwati koran da. Abin da za ka ce, ina nasiha zuwa ga duk masu zuwa ziyara wurinmu, ba ma ƙin kowa ya ziyarce mu, amma ya zama ziyara ce ta ilimi, ziyara ce da wadataccen lokaci. Amma ba ka zo ka ce mu bar abin da muke mu saurare ka, in ba haka ba to mu masu wulaƙanta jama'a ne. Wallahi Umarun Azare a koma gona, kai ka san shi, kafin ya san yana son ya zo wurina, sai da suka bi matakaiya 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 har suka gano wani wanda ya sanni, ya turo shi ya zo ya samun mishi appointment na ya zo ya ganni. Ranar da na sa Umarun Azare lokaci, muna magana da shi tun ana landline, ya iso. Dab da zai iso da kamar minti 5, sai na fito ƙofar gida, sai na zauna ina jiran shi, ina jiran shi. Can sai gashi yana isowa, sai ga wasu sun zo mota guda daga Katsina. Suka ce sun zo wurina ne. Na ce to ine musu maraba. Sai na ce amma don Allah kun ga wannan? Eh, yau kusan wata guda ya samu appointment na zai zo wurina. Ku bari in shiga, idan na gana da shi na ji me yake tafa da shi, to don Allah sai in dawo, sai ko kuma sai mu zauna. Sai suka ce ai su sauri suke yi, kuma su musamman tun daga Katsina suka tara kuɗi suka ɗauko hayan mota cewa za su zo su ziyarce ni. Sai na ce a wannan fa daga Bauchi yake, ya fi ku nisa, kuma ko bai fi ku nisa ba, ku duba ko da bai riga ku samun alkawari ba, ya riga ku isowa. Amma in ture shi gefe guda, ku in saurare ku, kuma za ku ce min kun so ne mu gaisa, amma ƙarshen ta sai wannan ya ba da labari, sai wannan ya ce kaset kaza, sai wannan ya ce kaset kaza, za mu yi wajen awa 2 da ku. Ɗaya daga cikinsu muka haɗu da shi 2009 ko 2008 a Mina wurin aikin hajji, yana fushi da ni. Sai da wani ɗan siyasa ya ce, a wane, tuntuni ko kuke ba mu labarin Albani, na ga ka hangi Albani amma baka je ba. Su ce shi ba ruwan shi da Albani, mutumin da muka je wulaƙanta mu. Sai shi wancan ɗan siyasa ne sai ce a to zo mu je in yi sulhunku. Sai ce mini, malam, ka gane wannan? Na ce na gane shi, sun taba zuwa wurina daga Katsina. Sai ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ya ce sun je ka wulaƙanta su. Na ce a'a. Na ce tun da yanzu ɗalibi ne a jami'ar Islamiyya, barin ba shi ansa da ta dace da shi, bai da kan gado ne. Na ce kai ka san Umarun Azare? Ya ce ƙwarai. A koma gona? Ya ce ƙwarai. Na ce mishi ya nemi appointment ne ya zo wurina.
Da ya zo wurina, yana isowa za mu shiga gida, su kuma sai suka iso, suka ce sun zo wurina ne, na yi musu maraba. Na ce to su jira ni in sallama wannan. Sai suka ce a su fa sauri suke yi, saboda haka in tsai da wannan. Na ce na ji hatta maganganun da suka je suka yada cikin Jami'ar Islamiyya cewa mai kuɗi ya zo na saurare shi, su kuma da yake talaka ne na ƙi sauraren su. Amma kuma kun san me ya faru? Sai aka yi wata ƙadiyya a lokacin, wani wanda yake shi ma ɗan siyasa ne yana kiran wannan, sai ce mishi ya zo nan, gashi nan a cikin muhayyam na mutanen Kebbi. Lokacin na je aikin hajji ta Kebbi. Sai ya zo, shi kuma da ya zo sai ya zo da ƙorafi irin nasu akasin nasu. Ai Mala Albani, mun taba zuwa wurinka an ce kai kuma baka huɗa da manyan mutane. Sai na ce Allahu Akbar. A nan take wannan yana kukan ne ni da manyan mutane nake hudda, ba ne da talakawa. Wannan kuma ya ce na kyamace su ne saboda su masu kuɗi ne ba talakawa ba, ni da talakawa. Na ce to ku ba kanku ansa, Katsinawa ne ku, ku ba kanku ansa. Gaba ɗaya sai suka ji kunya. Na ce ka gani, haka kuke al'amuranku ba tsari. Na ce yanzu kai ka zo Jami'ar Islamiyya, yanzu baka koyi tsari ba. To abin da na lura jama'a, gaskiya muna wata irin rayuwa baragadar rayuwa, dole mu gyara. Yanzu jama'a, daidai ne mutum ya taso daga wata ƙasa kamar Nijar ko Gabon ko Kwatano kawai ya zo wurin nan ƙarfe 11 na dare ya ce wai ya zo ne yana so da Allah mu fito mu saurare shi? Tsakani da Allah jama'a, abin fa da ɗaliban suke kenan. Don haka sun cika kusan ko'ina da surutu. Sannan na biyu, wadda da wannan magana zan cike, da Allah ya haƙuri, akwai rashin adalci ka rinka hukunta mu da yadda ka ga malaman garinku. I am sorry, ku mutanen Gombe, yanzu malamanku da suka shahara a nan suna yawon wa'azi a Gombe, majalisi nawa suke da shi na ilimi da suke karantar da littafai? Ko ɗaya babu. To duk sanda ka buga musu waya za ka same su, duk sanda ka je wurinsu a Gombe za ka same su. To sai wani sai ga a yo ai malaman haka suke kawai, wai shi bai san Albani ba. To sai ce wai yayi wata guda yana neman Albani a waya bai same shi ba. Ka tsaya ka san mutum tukuna kafin ka gwada, kafin ka suranta yaya rayuwar shi take. Amma kuskure ne saboda mujarradin ka san wani malami a garin ku sai ka ɗauka duk malaman haka suke. Kuskure ne, kuskure ne. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, dole sai ɗaliban ilimi da suke son kawo mana ziyara a wurin nan sai sun bi mu sannu sannu, sai sun yi haƙuri da mu. Amma ba daidai ba ne an ba mu amana 'ya'yan jama'a kawai ya zama kawai ba mu da tsari a kan abin da muke gudanarwa. Yanzu zamanin na siyasa, 'ya'yan 'yan siyasa a makarantar nan suna da yawa. Me kake tunani? Kawai wani ya zo ya ce ya zo ne kawai yana son ya ziyarce mu kaza kaza, ashe ya zo ne 'yan adawa ne su na wancan ɗan siyasa su sace 'ya'yan ɗan siyasan can. A gaban mu aka yi fa a makarantar mu ta Abuja wurin Malam Musa Bukar, Esteem International, an zo sace 'ya'yan 'yan Rufa'i sanda yake rushe-rushe ɗin nan. Sai aka zama alerted, waccan mota tun ɗazu a tsaye take kuma ba wanda ya fito cikinta. Sai Malam Musa sai ya ce wa security shi ya je ya same su, ya ce musu wa suke nema. Kawai sai suka hau inda inda. Shikenan, akwai mobile police dama on standby. Sai kawai sai aka sa sai zo kawai, shikenan ya aka ce su fito. Daga nan sai police station. Daga nan gaskiya sai suka faɗi ga abin da aka turo su, kuma gashi wasu Inyamurai ne suka turo su zo su yi kidnapping 'ya'yan 'yan Rufa'i. Me yasa? Saboda suna gini, 'yan Rufa'i ya rusa musu. Don haka suna son sai sun fitar da kuɗin ginin su ta hanyar wannan ainihin tara da za su nemi a biya su. To me kake tunani? Kawai shikenan yanzu wani ya zo ya parking, wani ya zo ya ce kawai ya zo ne yana son kaza. So wato ina aibanta galibin mutanenmu da muke cewa ustazai wajen gidadanci da rashin wayewar kai. Wai sai mutum sai ya zo sai ya ce maka wai shi Ahlus Sunna ne. Yau dama duk wanda zai cuce ka zai zo ya ce maka shi dan Shi'a ne ko Boko Haram ne?
Duk wanda zai kware ka zai zo ya ce maka ya zo ka ne? Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Ni dai kam jawabi na ya ƙare, sai dai ban sani ba cikin ɗaliban makarantar nan da malamai ko akwai wani wanda zai wata magana. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.